Ƙasashen duniya na ci gaba da sa ido sosai akan yawaitar matsalar harbi da bindiga a Amurka, kwatankwacin wanda ya faru a Uvalde na Texas. Amurkawa da ba su ji ba ba su gani ba, musamman yara, na ci gaba da rasa rayukansu sakamakon buɗe wuta da mutane ke yi da bindiga. Matsalar harbe-harbe ita ce kan gaba wajen mutuwar yara a Amurka. Ga rahoton wakiliyar Muryar Amurka Veronica Balderas Iglesias.
My grandson took two shots.
An harbi jikana sau biyu, an harbe shi a ƙirjinsa kuma an harbe shi a kansa.
Head, executioner style.
Malachi Jackson, wanda aka kashe a Washington, D.C. a watan da ya gabata, yana ɗan shekara 15 da haihuwa kacal. Kakarshi ta ce ana tsare da wanda ake zargi kuma ana ci gaba da bincike.
It started with two
Abin ya fara da yara biyu ne da suka fara faɗa suna musayar kalamai a Washington, D.C. Waɗannan yaran suna da bindigogi kamar yadda suke da ice cream. Bai kamata ya zama mai sauƙi ga yaro ya samu bindiga ba. Saboda tsaron lafiyarta, an nemi kakar ta sanya abin rufe fuska a kyamara. Jackson yana ɗaya daga cikin matasa 500 da aka kashe a bana da makamai, a cewar Gun Violence Archive, wacce ke bin diddigin kisan gilla ta hanyar amfani da bayanan jama'a. Wasu daga cikin waɗannan mace-macen an yi su ne da niyya, wasu kuma ba da niyya ba.
The teens that are 12 and up or 10 and up, 11 and up, that can be gang activity.
Matasa da ke da shekaru 12 zuwa sama ko 10 zuwa sama suna iya zama 'yan ƙungiyoyin daba da sauransu.
That can be all sorts of stuff. Children under 10, when they die by gun, they have found their father's gun, which is not properly stowed.
Yara 'yan ƙasa da shekara 10 da suke mutuwa sakamakon bindiga suna gano bindigar mahaifinsu da ba a adana ta a wurin da ya dace ba.
They play with those guns and they don't understand that there's no reset button.
Suna yin wasa da waɗannan bindigogi kuma ba su fahimci cewa babu madannin shirya ta. Masu bincike sun ce harbi kan mutane da yawa a wannan watan a Uvalde, Texas da Buffalo, New York ya girgiza duniya, amma matsalolin harbe-harbe da ake samu kowace rana kamar na Jackson annoba ce. Mace-macen da ake samu sakamakon harbin bindiga tsakanin matasa ya ƙaru da kusan kashi 30 cikin ɗari a shekarar 2020. Matsalar bindiga ta fi kashe yara fiye da haɗuran mota, yawan shan ƙwayoyi da ma ciwon daji, a cewar masu bincike daga Jami'ar Michigan.
Sometimes it's accessibility to firearms that are not their own.
Wani lokaci suna samun damar yin amfani da bindigogin da ba nasu ba, kuma wani lokaci cin zarafi ne da ke faruwa a makaranta.
And sometimes it's bullying that occurs in school. Nearly 60% of all firearm deaths are actually suicides, and most of those happen in rural.
Kusan kashi 60 cikin ɗari na duk mace-macen bindiga a zahiri kisan kai ne, kuma mafi yawancinsu suna faruwa ne a yankunan karkara. Yayin da ake fama da annobar cutar COVID-19 har yanzu, matsalolin damuwa na ƙaruwa da kuma damar mallakar bindigogi a yawancin jihohin Amurka. Masana sun ce yana da sauƙi a ga adadin ya ƙaru.
Anxiety disorder is the most common diagnosis out there, particularly when there's substance use mixed in.
Damuwa ita ce cutar da aka fi samu, musamman idan akwai amfani da abubuwa, abubuwan da ake gaurayawa a ciki.
We're finding behaviors and a self-destruction and a destruction of others at a level we have never seen.
Muna gano halaye da lalata kai da lalata wasu a matakin da ba mu taɓa gani ba. Kakar Malachi Jackson da danginsa har yanzu suna cikin baƙin ciki kuma suna son 'yan siyasa su hana yara mallakar bindiga.
That's dying on our streets every single day, 2 or 3 kids a day.
Suna mutuwa a titunanmu kullum, yara biyu, uku a rana. Muna cikin fushi, muna baƙin ciki, mun ɗimauce, muna buƙatar dokoki masu tsauri.
We are in an outrage. We are sad. We are confused. We need hard laws.
Ƙungiyar masu bindiga ta NRA, wacce ta shafe shekaru tana buƙatar sassauta dokokin mallakar bindiga, ba ta amsa buƙatar hirarmu ba. Ƙungiyar ta yi taron shekara a ranar Juma'a a Houston, Texas, kwanaki kaɗan bayan da wani ɗan shekara 18 ɗauke da bindiga ya kashe yara 19 da malamai biyu a makarantar firamare ta Robb.